Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Billy Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, sai su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment don samun ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku karatun littattafanmu. Umma ta ce, "Bari in je to na samu Alhaji," ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Kai tsaye sama ta hau saboda Abba yana can tare da Saifuddin. Tana hawa shi ma ya kawo kenan zai haura sama. Ya ce, "Ya aka yi, ina Zaran take ne?" Ta ce, "Zara na can kwance tana fama da ciwon kai. Ka san mura take fama da ita kwanakin nan. Ashe ko baccin kirki ma ba ta iya yi, yanzu haka jikinta duk ya yi zafi. Shi ne take son a bar ta ta kwana a nan, gobe idan jikin nata ya yi sauƙi sai ta koma." Shiru Abba ya yi, sannan ya juya yana mai kallon Saifuddin da Jamil da ke magana da shi ƙasa-ƙasa, yana faɗin, "Ka ji abin da ka ji a 'yar mutane ko? Tun rana har yanzu sai wahala take da mura, kwata-kwata baka damu ba, sai ni ne nake tura Zainab tana duba ta, bayan kai ya kamata a ce kana kula da ita." Saifuddin ya ce, "Ka ji min na kula da ita saboda me? Ajiye ni ta yi ko ka manta duk ita ta jawo wa kanta. Ba uban da ya aike ta, kuma ko gobe ta sake wanda ya fi wannan zan mata." Kallonsa Jamil ya yi, sai ya shiru bai ce komai ba saboda Abba da Umma da suka ƙaraso gurinsu. Abba ya ce da Saifuddin, "Kai dan ciwo ba a jikinka yake ba shine zaka bar ta tana faman wahala haka tsawon kwanaki kuma hankalinka a kwance?" Muryarsa a nutse cikin ladabi ya ce, "To ya zan yi ne Abba? Magunguna da allurai ba wanda bata sha ba, sannan idan na fita aiki bana barin ta ita kaɗai a gidan Zainab. Bana barin ta ita kaɗai a gidan, Zainab nake turawa tana kula da ita. Murar ce kawai ta ƙi rabuwa da ita, amma ina iya ƙoƙarina." Abban ya numfasa ya ce, "Ai na ɗauka ko ka zuba mata ido ne kawai. Amma tun da haka ne ka tafi, sai gobe ka zo ka tafi da ita. Saboda yanzu tana can kwance ba ta jin daɗi." "Shi kenan Abba, Allah ya ba ta lafiya." Kana ya kalli Jamil da duk ya cika da mamakinsa. Ya ce, "Mu je na sauke ka ko?" Abba ya ce, "Tukunna je ka duba ta kafin ku tafi mana." Cikin nuna jin kunya ya sosa bayan kansa tare da faɗin, "Ai ba sai na duba ta ba Abba, ko Zainab zan turo sai ta duba ta." Daga haka ya fita ba tare da ya jira me Abban zai ce ba. Shi ma Jamil ya tashi ya yi musu sai da safe sannan ya fita. Ɗauke da murmushi Abba ya girgiza kansa ya kalli Umma ya ce, "Wai yaron nan fa hankali ne ya fara ko me? Kuma ni gani nake kamar ciki ne da Zara, shine laulayin ya zo mata da mura." Umma ta ce, "Ciki Alhaji da wuri haka? Duka duka yaushe ne auren, ko wata ɗaya fa ba a yi ba." "To Maman Yusra, in banda abinki, ai shi ciki ba dole sai ya kai wata ɗaya yake fara nuna alamominsa ba. Duk da an yi auren nan kamar baya so. Amma a kwana biyun nan sai na ga kamar ya saduda. Don haka ba abun mamaki ba ne ko cikin ne, kin san yaran yanzu." Umma ta yi murmushi tare da faɗin, "To Allah ya sa haka ne." Abba ya ce, "Amin, mu je na ga jikin Zara ɗin." Nan suka haura sama zuwa ɗakin Nusaiba. Saifuddin kuwa ko da ya fita dariya yake sosai ganin yadda Jamil duk ya cika da mamakinsa. Ya shiga mota kenan sai ga Jamil shi ma yana kallon sa ya ce, "Ka ji tsoron Allah." Saifuddin ya tashi motar ɗauke da dariya yana faɗin, "Auda kai nake jin tsoro?" Jamil da ke kallon sa ya ce, "Ya kamata dai ka canja rayuwa wallahi. Yanzu ka sa su Abba sun yarda da gaske kana ba ta kulawa. Bayan kuwa ba haka ba ne. Kawo ta da muka yi ma da ɗaukar ta da muka zo yi duk da masifa da komai ka yarda. Amma shi ne har da wata kunyar munafunci kake masa saboda kawai ba ka so ka je ka ganta. Saboda ba damuwarka ba ce ko?" Saifuddin da still dariya na kan fuskar shi ya ce, "Ka ga ba wani munafurci a ciki ko wai rashin damuwa da ita. Ni hikima ce ta sa na yi hakan, amma sai nan gaba za ka gane." Jamil ya ce, "Kai ka sani, Allah ya shirye ka." Saifuddin ya kalle shi kawai ya ɗauke da murmushi, kana ya maida hankalinsa gun tuƙin da yake. Washe gari da ƙarfe 10 safe tuni Nusaiba da Yusra suka wuce makaranta. Abba na zaune shi kaɗai kan dining cikin shirinsa na fita yana breakfast. Sai ga Umma ta sako daga sama. Ta zo ta ja kujera ta zauna tare da ajiye kwaf ɗin da ke hannunta.
Abban da ke fuskantar ta yana kallon ta ya ce, ya aka yi na ga kin dawo da abin kamar bata sha ba? Ɗauke da murmushi Umma ta ce, ina ga dai Alhaji zancenka ne zai tabbata, juna biyu ne da Zara. Ka san duk sannan da take yi wa koka ok ɗin nan amma gashi ta ki sha. Ina ba ta ce min in ba ta sha kawai dankali da ƙwai za ta ci. Shi ne na bar mata dankalin na ɗauko shi. Ɗauke da jin daɗi Abba ya ce, hakika da na fi kowa farin ciki idan ciki ne da Zara. Dama kin san ba ni da babban buri irin na fara ganin 'yan jikokina kafin na bar duniyan nan. Umma ta ce insha Allah ko ba za ka bar duniya ba sai ka gan su. Amin ya Allah, Allah ya sa. Abba ya faɗa fuskarsa fal da fara'a. Sannan ya ce jiya ina Allah Allah ya tambaye ki da Zainab ta zo ta duba ta me ta ce? Ba ta ce komai ba, kawai dai ta yi mata allura sannan ta ba ta wasu magunguna. Kuma alhamdulillah da safen nan sai na ga jikin nata ya yi sauƙi. But ko za a yi mata emergency test ne mu tabbatar da abin da muke zargi? Ya ce a'a ba sai an yi ba, zai ma bayyana kansa ne. Zancen makarantar ta dai kin gaya mata cewa an samar mata admission ko? A'a ban sanar da ita ba tukun. To ki sanar da ita, idan Allah ya sa ta ji sauƙi sai ta fara zuwa. Zan yi magana da Saifuddin sai ya samar mata direba da zai riƙa kai ta yana ɗauko ta saboda shi aiki yake zuwa. Ba lallai ba ne fitarsu ta zo ɗaya. Haka ne Umma ta faɗa, sannan daga haka ba su sake cewa komai ba sai breakfast ɗin suka ci gaba da yi. Suna kammalawa Abba ya fita. Duk da Zara ta ji sauƙi a nan ta yi na har sai bayan isha'i sannan Saifuddin ya zo ɗaukar ta suka koma gida. Kafin su tafi sai da Abba ya zaunar da su. Shi yana zaune a kan doguwar kujera three seater shi da Umma. Su kuma suna zaune a gabansa a kan kafet, kansa a ƙasa. Abba ya ce da Saifuddin idan Allah ya sa Zara ta ƙara jin sauƙi za ta fara zuwa makaranta a BUK. Na samar mata admission, sai ka samar mata direba da zai riƙa kai ta yana ɗauko ta. Idan kuma kana ganin za ka iya kai ta, shi kenan ba sai ka nemi direba ba. Ya ce a'a Abba, gwanda a samo mata direba zai fi. Dan ni ba ni da wannan lokacin. Ya ce shi kenan, amma ka san irin direban da za ka samar mata, wanda zai riƙa tafiya da ita a hankali tunda ka ga yanzu ba ita kaɗai ba ce. Daga Saifuddin har Zara ɗago da kai suka yi suka kalli Abba, sai kuma ba su ce komai ba. Suka sake sunkuyar da kansu ƙasa. Saifuddin ya ce to cikin jin zancen wani iri. Zara kuwa bata ko fahimci me Abban ma ke nufi ba. Umma ta ce kina ji ke kuma Zara? Ko da Allah ya sa kin fara zuwa makaranta ki kula da irin abokanan da zaki kula, waɗanda zaki riƙa hulɗa da su. Mace ce ke kuma matar aure ce, dole sai kin kula da mutuncin kanki sosai. Sannan kuma ki mai da hankali sosai akan karatunki. Sam kada ki sa wasa, kina ji ko? Ta ce i in. Bata ƙarasa ba ta yi saurin cewa mama. Wacce ta yi saurin canza sunan ne saboda wani irin mugun kallo da Saifuddin ya mata a fakaice ba tare da su Abba sun lura ba. Abban ya ce shikenan, Allah ya muku albarka, ku tashi ku tafi. Nan suka yi musu sai da safe sannan suka fita. Motar Jamil ce fake yayin da Jamil ɗin yana ciki zaune a mazaunin direba yana jiran fitowarsu. Zara ta buɗe gidan baya ta shiga, Saifuddin kuma ya shiga gidan gaba. Ɓangaren mai zaman banza ya zauna sannan Jamil ya ja motar suka tafi. Da isar su Zara ta buɗe murfin motar ta fita. Saifuddin ya bi ta da kallo har sai da ta shiga daga ciki sannan ya kalli Jamil ya ce mutuniyar ka fa ciki ne da ita. A razana Jamil ya kalle sa ya ce wa ke da ciki? Zara? Saifuddin ya ce i, haka Abba ya faɗa, na san a tunaninsa zazzaɓin murar da take ne ya ɗauka ko laulayi ne. Shi ne da ya mun zancen makarantar ta yake ce min na san irin direban da zan samu mata wanda zai riƙa tafiya da ita a hankali saboda ba ita kaɗai ba ce. Ya yi dariya sannan ya ci gaba da cewa kai Abba kenan. Shi ko ce masa aka yi na kama hannun wannan abar da niyyar wani abu ya shiga tsakanina da ita zai yarda? Bari har in kai ga yi mata ciki, Allah ya sauwaƙe har abada wallahi. Jamil da ke kallon sa ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya sannan ya ce please Saif, ka san irin yadda za ka faro magana. Wallahi ka sa na razana. Ba ɗan kaɗan ba har sai da kaina ya mugun sara mun. Taɓe baki Saifuddin ya yana mai kallon sa a wulaƙance. Ya ce ba ka da hankali. A tunaninka da ka ji farkon zancen sai ka ɗauka ko ne mata cikin ne da gaske shine har da su razana da wani ciwon kai. To hankalinka ya kwanta, ni har abada ba ta gabana.
Kai da jarabar son ta ya same ka, sai kai ta yi har Allah ya sa ka same ta. Ya buga tsaki tare da buɗe murfin motar ya fita. Jamil ya bi shi da kallo tare da yin murmushi sannan ya ja motarsa ya bar gidan. Washe gari ta kasance ranar Asabar ne. Bayan Zara ta yi share-sharen gida da ban ruwa har ma ta yi breakfast. Ta je ɗaki ta buɗe akwatin lefenta tana neman tufafin da za ta sa idan ta yi wanka. Wasu ƙananun kaya ta ciro, riga da wando. Rigar milik ce, wandon maroon. Ta kai su kan gado ta ajiye sannan ta wuce zuwa banɗaki. Can sai ga Saifuddin ya shigo ɗakin, wanda da shigowarsa ya sauke idonsa a kan kayan da ta fitar za ta sa. Ɗan taɓe bakinsa ya tare da kau da idonsa a kan kayan sannan ya kalle ta har ta fito daga wanka. Tana kwance rigingine kan gado, ɗaure da ɗan guntun towel a jikinta tana bacci, ƙafarta ɗaya kan ɗaya. A hankali ya ƙarasa gurinta ya yi tsaye, fuskarsa ba yabo ba fallasa, ya kafe ta da ido. Sai kallonta yake yi tun daga sama har zuwa tafin ƙafarta. Tas suke, babu wani tabo bare ƙwarzane kamar na jarirai. Kana ya rankwafa gab da ita ya sa hannunsa a hankali kamar da tsoro ya shafi gashin kanta da ke barbaje a kan filo. Sanyin ruwa ya ji a tare da sumar, wato ma da fitowarta kenan daga wanka bacci ya awon gaba da ita. Mamaki yake a ransa, wani irin bacci ne wannan? Kar dai maganar Abba ce, ciki ne da yarinyar nan. Nan ya kai dubansa gun hannayenta da ke kan cikinta ta saƙale 'yan yatsunta. Ya kai hannunsa a hankali ya kama ɗayan hannunta. Ya zare shi daga saƙalen da ta yi. Sai kallon cikinta yake yi, sam bai ga wani alamar ciki a tare da ita ba. Ya sakar mata hannu sannan ya matsa sosai zuwa fuskarta. Ya sa 'yan yatsunsa biyu ya buɗe mata ido. Da yake ba ta da wani nauyin bacci sosai ta tashi firgigit tana kallon shi, sannan da sauri ta ja bargo ta rufe jikinta har zuwa wuyanta tana kallon sa. Ta ce, "Me ya haka?" Bai ce mata komai ba sai kumatunta ya kama da duka tafukan hannayensa biyu yana kallon cikin ƙwayar idonta. Still bai ga alamar da yake nema ba. Nan ya tuna cewa mura take, ba makawa magungunan da take sha ne suke sa ta bacci. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ke kin sha magani ne yau da safen nan?" Zara da ke kallonsa da kamar mamaki ta ce, "I, na sha duka kowanne." Ya ce, "To ki daina shan sa haka, wawuya kawai. Tun ɗazu Umman Kedi ta zo kin zo sai bacci kike yi. Saboda ba uwarki ce ta zo ba ko?" Kallonsa kawai Zara take yi, ta fahimci ga alama bai san ma sanya take da su Umma ba, shine yake ta wannan haukar. Dan ita a hauka ma ta ɗauke shi yasa har ya ƙaraci masifarsa ya fita. Bata ce da shi komai ba. Sai tashi ce ta nemi wasu kayan atamfa, riga da siket ta sa. Sannan ta fito zuwa ƙasa sai murna take da ganin Umman Kedi da ke zaune kan doguwar kujera. Saifuddin na zaune gefe kusa da ita riƙe da lemo yana tsiyaya mata a kwaf. Ta je ta durƙusa har ƙasa tana gaida ta cikin harshen Fulanci. Ita ma cikin harshen Fulanci ta amsa mata tare da kama hannunta. Ta zaunar da ita a kusa da ita. Ta ɗan baiwa Saifuddin baya, fuskarta a sake tana kallon Zara da kulawa. Sai magana suke cikin harshen Fulatanci. Saifuddin kallon su kawai yake, baya jin komai. Kawai dai ya fahimci sun san juna ba yau ba. Hakan na nufin kenan dai Zara 'yar uwarsu ce da gaske. Nan dai ya basar da zancen ya miƙa wa Umman Kedi lemo ya tashi ya bar musu wurin. Da za ta koma sai da ta zaunar da su tana ba su shawarwarin yadda za su yi haƙurin zaman aure su zauna lafiya tsakaninsu ba tare da wani ya ji kansu ba. Daga Zara har Saifuddin kansa a ƙasa yake sai sauraron ta suke. Har ta gama ba su shawarwari sannan ta tashi suka raka ta har mota. Bayan ta tafi kowannensu ya kama gabansa. Bayan kwana ɗaya yau ta kama Monday, da asuba Zara na bacci. Sam bata ji kiraye-kirayen sallar da ake yi ba. Sai saukar ruwa ta ji mai masifar sanyi Saifuddin ya kwara mata akan fuskarta. Ta tashi a firgice tare da jan numfashi da ƙarfi. Sannan da sauri ta zame daga kan gadon ta zauna ƙasa dirshan tare da rirriƙe gefen gadon sosai. Sai goga goshinta take yi a kai saboda wani irin masifar abu da ta ji ba sauƙi. Yana yawo a cikin goshinta har zuwa ƙwaƙwalwarta saboda yadda ruwan sanyin suka ratsa ta. Saifuddin da ke kallon ta da sauri ya nufe ta ya ɗago kanta yana kallon yadda jini ke fitowa ta hancinta sauri-sauri. Ba shiri ya ɗaga kanta sama ta yadda jinin zai daina zubowa. Ta fusge kanta ta maida ƙasa, jinin ya ci gaba da zuba. A fusace ya sake ɗaga kanta da sauri ya ce, "Kina hauka ne, ba kya ganin yadda jini ke fita wai?"
Bata damu ba sai kuma fizge kanta ta yi. Ranta a ɓace ta ce, ai kai ne mahaukacin mugu kawai mara imani. Wallahi sai Allah ya isar mini. Ihu ta saki tare da saurin miƙewa tsaye ta ja baya saboda yadda ya ɗaga hannunsa zai kai mata mari. Ransa a ɓace ya nuna ta ya ce, wallahi ki shiga hankalinki, ki gyara harshenki. Kika sake zagi na sai na yi gunduwa-gunduwa da bakinki 'yar rainin hankali. Maza ki je ki san yadda za ki yi jinin nan ya tsaya, ki yi sallah sannan ki yi duk wani abin da za ki yi kafin 8. Direba zai zo ya kai ki makaranta. Idan kuma kika ɓata masa lokaci ya yi tafiyarsa. Ta ce ya yi tafiyarsa mana, ni ba inda zan je da sassafen nan. Tana kaiwa nan ta shige ban ɗaki ta bar shi tsaye sake da baki yana mamakin wai ba inda za ta je da sassafen nan. Karatun bai dame ta ba kenan. Lalle kuwa zai nuna mata ya fi ta zama da ɗan iska. Dan shi ba zai sake mata zancen makaranta ba, za ta gani dan ba damuwarsa ba ce. Ya kwafa sannan ya fita daga ɗakin ya wuce zuwa masallaci. Zara kuwa tana shiga ban ɗaki gun sin ta je ta tsaya tare da ɗan rankwafa kanta har sai da jinin ya tsaya mata sannan ta wanke fuskarta ta cire rigar baccinta. Dan duk ta ɓaci da jini. Ta ɗaura tawul sannan ta fito riƙe da rigar baccinta da ta cire. Ta goge jinin da ya ɗiɗɗiga a ɗakin sannan ta koma ban ɗakin. Ta saka riga a cikin washing machine ta yi alwalarta ta fito. Tana idar da sallah a nan gurin ta yi bacci sai 8 sannan ta tashi. Ko da 10 ta tuni ta kammala duk ayyukanta har ma ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya. Riga da wando na ran nan da ta ɗauko ba ta sa ba. Ta yi tsaye a gaban madubi tana kallon kanta sai murmushi take saboda yadda kayan suka yi mata kyau ba su wani nuna tsaraici ba. Rigar milik ce high neck mai ɗan dogon hannu da ya kai zuwa gwiwar hannu. Yayin da rigar ta kame jikinta daidai har zuwa ƙugunta. Sannan rigar daga ƙasa aka baje ta kamar umbrella. Gashin kanta kuma ta taje shi ya yi kyau, ta sake shi ya sauka duka baya. Bata sa ribbon ba. Sannan ta koma da saurinta ta buɗe akwatunan lefenta ta ciro ribbon guda ɗaya kalar wandonta wato maroon. Ta je gaban mirror sai kallon ribbon ɗin take tana ɗan jan shi saboda jikin nashi roba-roba ne. Nan ta sa shi a kanta ta ɗaure gashinta kamar yadda Nusaiba ta yi mata bayani. Haka ta fito ɗas da ita ta yi kwalliyarta. Ɗan ƙaramin ihu ta saki tare da yin tsalle ganin yadda ta yi kyau kamar ba ita ba. Babban burinta kenan ta waye ta zama 'yar birni a daina mata kallon 'yar ƙauye ana wulaƙanta ta. Na fara kamo hanya, ta faɗa cikin rausaya tana mai kallon kanta ta jikin mirror ɗauke da murmushi da ya bayyanar da kyanta ga dimples ɗinta da ya fito sosai. Kana ta je ta ɗauki wayarta da ke kan bedside drawer ta ɗauki selfie don ta tura wa Nusaiba ta WhatsApp ta gani. An jima da daddare idan ta hau online saboda sai dare take hawa kasancewar ba ta da wasu abokai. Daga Nadiya sai Nusaiba kuma dukkansu sai bayan isha'i suke hawa saboda zuwa makaranta baya barin su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.